Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shiri na Daga Taurarin Mu. Shirin Daga Taurarin Mu shiri ne da ke zuwa muku daga wannan gida mai albarka, wadda a duk mako muke tattaunawa da fitattun mutane a tarayyar Najeriya baki ɗaya, kuma daga ɓangarori daban-daban. Wasu lokuta kukan gan mu da manya-manyan malumanmu na ƙasar nan na ɓangarori daban-daban, wasu lokuta attajirai, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, masu hannu da shuni na wannan ƙasa ta tarayyar Najeriya, wadda a yau cikin yardar Allah Maɗaukakin Sarki muna tare da wani babban bawan Allah wadda ya yi gwagwarmaya duk da ƙarancin shekarunsa, amma kuma za a kira shi daga cikin fitattu kuma waɗanda suka sha gwagwarmaya a ɓangarori daban-daban. Wannan ko ba kowa ba ne face Honorable Ishaqa Ɗan Baba, wadda mutumin jihar Kano ne a unguwar Gawuna da ke Brigade ɗin jihar Kano a tarayyar Najeriya, wadda a yanzu haka cikin yardar Allah ya kai matsayi har na kansila a jihar Lagos, a ƙaramar hukuma da ke Apapa a jihar Lagos ɗin kenan. Wadda yau Allah ya sa muna tare da shi, kuma za mu ji daga bakinsa ne da ya taho Lagos ɗin da ma ya aka yi har Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya kasance a wannan kujera ta kansila a jihar da ba tasa ba, a jihar Lagos. Honorable, Muna maka barka da zuwa cikin shirin Daga Taurarin Mu.
Na'am. To, ina amsawa, sannun ku da zuwa.
To, masha Allahu. Da farko lalle kan al'adar shirin shine mukan fara da jin takaitaccen tarihin baƙonmu na mako a kowane lokaci.
To, a taƙaice dai ni mutumin Kano ne, a Kano a ƙaramar hukumar Nasarawa, a unguwar Gawuna. Na yi makarantar firamare a Gawuna, secondary a Nasarawa, kafin na zo na yi jami'a a Lagos. Na fara zuwa Lagos a shekara ta 2000 kenan zan ce, ko 2000.
Eh, to shekara ta 2000 kenan.
Yau shekara ta 2000.
Yau shekara 22 kenan.
Yau shekara ta 2000.
Da zuwanka Lagos fara karatun ko kuma shigowanka Lagos gaba ɗaya?
A'a. Da nakan zuwa, mukan zuwa ne ni da wani abokina. Yanzu shi yana can, mukan zuwa mu sai electronics mu koma.
To, irin notice ɗin nan tun da
Irin yawwa, irin su. So lokacin da muke zuwa muna wannan, sai aka samu wani ɗan a ron labarai ya je cewa ya zo, ni ban zo ba. Cewa ya yi accident a cikin garin Lagos har ma ya mutu.
A'a.
To, da wannan labarin ya zo mana, ashe ba shi ba ne ya yi accident ɗin ya mutu. Abokinmu ne wanda muke zuwa wajen shi.
To, Allah.
A ranar ya raka shi tasha ya tafi, a hanyar shi ta dawowa shi ya yi accident ɗin.
A cikin gari.
A cikin gari. Ya rasu. Sai to lokacin babu GSM.
Waya, eh.
Sai landline waya. To aka kira aka faɗa, wadda ta faɗa tana ruɗe ta faɗa. Sai aka ɗauka shi ne Abokin da ya rasu.
Shi abokin naka ne.
A lokacin muka taso da ni, muka taso da ɗan uwan wannan ɗin na nan wanda muke zuwa wajen shi, da ni muka taho. Da muka taho muka zo, kafin mu zo shi kuma yana hanya.
Gashi ba waya.
Gashi ba waya. Ya je gida. To da aka gaba shi ba ne, tun da ya je sai ya ɗan samu challenge daga gida, aka ce ba zai ƙara zuwa ba, ya daina zuwa. To ni sai na ci gaba da zuwa a wannan lokacin. Na dawo zama permanent gaba ɗaya Lagos January 8, 2004.
To, yanzu shekara 18 kenan.
Shi ne na dawo zama permanent Lagos January 8, 2004.
Ka tattara ne naka naka gaba ɗaya ka dawo Lagos da zama.
Lokacin da na dawo Lagos, a secondary school kawai nake da shi, ban ci gaba da karatu ba. Da na zo na nemi in koma makaranta, sai na ga a lokacin certificate ɗina ma baya da kyau sosai, kamar ba zan samu na secondary, kamar ba zan samu admission ba. Sai na je na yi rijista a wata secondary school da take a Jegule, a Joromi Local Government. To a nan na je na yi, na zana WAEC, aka zo aka riƙe jarabawan shekaran a makarantar ba ta fito ba. Don rijista na je ne sosai a SS3. Na shiga makarantar, eh, na yi karatu Da 'yan aji.
Kai yan aji.
Na yi jarabawa, sai aka riƙe mana jarabawa ta wannan shekarar, ba ta fito ba. To, shekara mai zuwa sai na je na sake rijista a external student. Sai na je na yi. To, ita ce wannan da ta fito. Ana nan ana ɗan dai ɗan sana'a a garin haka na buge-buge, sai na ga ya dace in je in ci gaba da karatu. To, kaga tun da mutum yana aiki ba bari zai ba. Sai na je na yi rijista a National Open University. Na je na zaɓi course na political science. Shi na je na karanta har na gama.
Honorable, gashi ka taho daga arewacin Najeriya kusan yau shekara 18 kenan, inda har ka yi tunani ka yi karatu, saɓanin sauran 'yan uwanmu Hausawa da sukan zo ya zama kawai sun dogara da leburanci, sun riga sun saka ma zuciyarsu cewar su leburori ne, babu wani hanya da za su ci gajiyar aikin gwamnati, musamman a jiha irin wannan ta Lagos. Kai wani tunani kai, wani ne baka wannan shawara har kai tunanin ka yi karatu kuma a jihar Lagos ɗin, gashi kuma kana sana'arka, kuma watakila tun a da can ba da wani jari mai tarin yawa ka zo da shi, balle a ce dama kai dan nagada ne, ka zo da kuɗi masu maƙudai, shi yasa wannan tunanin ya zo maka? A'a, kai ma dai kamar sauran yan uwa ne watakila da suke tahowa da ɗan abin da bai taka kara ya karya ba. Me ya baka wannan tunani?
Gaskiya ne. To, alal haƙiƙa, ka san kusan masu ilimi suke cewa, ko a Hausance, wai tun gini tun zane.
To, wannan haka yake.
Yawanci abin da kaga mutum yana yi tun yana yaro, yana tashi da irin wannan abun ne, sai in an samu wanda za su yi guiding ɗin shi, sai su yi polishing abun, sai ya zama prominent mutum a wannan abun da yake nema. In ba a samu kuma wanda za su yi guiding ɗin shi ba, ko kuma har yanayin rayuwa ya canja shi, sai ka ga mutum ya tashi ba a field ɗin da yake so ba. Wato tun ina Kano, kafin dawo nan da zama, tun ban kai shekara 20 ba, na yi creating wata ƙungiya a Gawuna da ake ce mata Gawuna Youth Development. Ni ne founder na ƙungiyar. Lokacin da na yi founding wannan ƙungiyar, ban kai shekara 20 ba. Na haɗa abokanmu wanda muka yi makaranta tare da wanda muka taso tare a cikin unguwa, muka fara ƙungiyar. Kuma menene shawarwari? Na ce mu fara zuwa muna visiting shugabanninmu. A wannan lokacin, ban manta ba, har manyan unguwanni da nake jin a cikin garin Kano, kamar su Yakasai Zumunta, Fage Sodangi, duk sai da na yi ƙoƙari muka je muka samu shugabannin wannan ƙungiyoyin.
Ziyarce su domin samun wasu
In ban manta ba, a lokacin duk sati abin da muke ajewa a meeting ₦20.
Da kyau.
Eh, kuma in wani abu ya taso, da yake tun a lokacin ni tun da na taso ba na zama haka, nakan ɗan yin buge-bugen sana'a. A lokacin muna harkar sai da man fetur irin na Na bumburutun nan.
Bumburutu.
Muna zuwa mu siyo, mu zo mu ba yara su je su siyar mana. Yaron ne ni tun a lokacin, amma dai akwai ba su fita kan titin su siyar mana.
Haka. Za ka saro sai ka ba su.
Sai zan saro sai mu ba su, da ni da the same wannan abokina da muke harkar electronics ɗin nan. To muna tun da na dawo nan garin, sai na ga cewa ina da ɗan sha'awan abubuwa da ake na ƙungiyance na siyasa. Sai na fara zuwa, ba wanda ya kai ni harkar siyasa. Meeting na ga ana yi a unguwan da nake zama na siyasa, sai na fara zuwa wajen, ina jin me suke yi. Na fara zama har na fara attending, ina sa sunana.
Da kyau.
Ana cikin haka, akwai wani dattijo wanda shi ne ciyaman ɗin 'yan arewa a nan Apapa. Shi ya daɗe yana siyasa a Lagos, kuma sai ya zama sana'ar da muke a lokacin iri ɗaya ce, ta transport na tireloli na manyan motoci. Sai na ga shi babban ɗan siyasa ne a unguwan. Sai na fara zuwa ina ɗan jin shawarwari a wajen shi na siyasa, mai ake. Sunan shi Alhaji Ɗan Baba. Muna sharing nickname da shi.
Sai a ce maka mun babanka ne, in tsoho ne.
Yanzu haka kamar Architect Kabiru in zai magana ta ce yake ɗan baban ɗan baba.
Alhamdulillah.
Eh, shi kwamishina ba.
Na gane.
Eh, haka yake kira na, ɗan baban ɗan baba. To dattijan nan, a wannan lokacin da na fara sa sha'awan siyasa, shine ciyaman na NNPP.
na party.
Eh, jam'iyya.
Na jam'iyya, shine chairman na jam'iyya Apapa da Apapa Iganmu gaba ɗaya. Wato muna da LCDA Apapa Iganmu. Shine chairman na gaba ɗaya wannan two local government, tunda ita Apapa Iganmu ba federal local government ba ce, na Lagos State LCDA ce.
To, ta Na'am.
To, ana haka sai aka zo aka yi forming AC.
Haɗakar nan ta jam'iyya.
Ta jam'iyyu, wadda aka haɗa AD Da NNPP suka haɗa AC.
NNPP.
That's 2005, ina tunanin 2005 aka yi abun, 2006. Saboda wannan Atiku zai takara a wannan lokacin, ya fice daga PDP. Su Tinubu suka karɓe shi, aka zo aka fara wannan movement ɗin. To, a wannan haɗakan shi Alhaji Dan Baba, tunda daga NNPP yake, da ya dawo aka haɗe da shi, sai aka bashi vice chairman na party.
Da kyau.
Na AC kenan, na Apapa. Yana vice chairman, sai aka zo zaɓe na local government yana tahowa, sai aka ce to, 'yan arewan nan ya kamata a ba su councilor guda ɗaya. Muna da guda biyar mu a nan Apapa, LCDA mu tana da guda bakwai. Ka ji wani hukunci na Allah, mu main local government ɗin na federal da aka raba, mu biyar aka ba mu, mu muke da biyar, LCDA namu su aka ba su bakwai. To, a cikin biyar ɗin nan aka ba 'yan arewa guda ɗaya. 'Yan arewa nan da aka ba guda ɗaya, babu wani mutum a lokacin ɗan arewa wanda yake takara ko yake shiga cikin harkan. Shi wannan ciyaman namu shi aka ɗauka aka ce kawo mutum ɗaya. Da ya zo sai ya zo Marine Beach, under bridge, wajen da offices ɗinmu suke na sana'a, sai ya kirawo shugabannin wajen, sai ya ce to, an ce mu kawo ɗan arewa guda ɗaya a bashi ya fito zaɓen kansulo, za su bashi ticket. Sai akwai wani mutum, Allah ya ji kanshi, Alhaji Abdullahi Gombe, ya rasu. Sai ya ce wa Alhaji Dan Baba, akwai ƙanena kuwa, wani yaro Gambo, da Allah in babu damuwa a bashi, ba wani aiki yake da shi ba takamaimai. Sai Alhaji Dan Baba, ana zaune kuma da shi a nan, sai Alhaji Dan Baba ya ce shi bai san shi ba a lokacin. Sai ya ce zan nuna maka shi. To, a lokacin da aka kirawo Gambon ma baya nan, sai hoton shi aka nuna Alhaji Dan Baba. Sai ya ce eh, yana ganin wannan yaron tabbas. Hoton nan shi ya ɗauko ya zo ya kawo wa shugabannin fati na Yarbawa a lokacin, Allah ya ji kanshi, shi ma ya rasu, Alhaji Gode Abdullahi. Ya ce ga wanda yaron da muke so a bawa tiket ɗin. Aka zo, to shi ba a nan Apapa yake zama ba, yana zama a can cikin railway ne, kuma yana Marine Beach. To, da aka zo ya aka kirawo shi, ya dawo, aka gaya mai ka zo ka fara meeting, ka fara attending meeting na party, ka fara activities na party, don muna son zama bayan arewa, kuma kai ne da leaders ɗinku kai suka kawo. The same dattijon nan sai ya ce min to, Dan Baba, kaga kai kana cikin Apapa kuma kana participating a harkokin siyasar nan, saboda haka ka zo ka mara wannan abokin naka baya, a ku ci gaba da tafiya har Allah ya muga Allah mai zai mana. Muka zo muka ci gaba da tafiya, komai muna yi dai, muna taimaka da lokacinmu da ɗan abin da Allah ya hore mana, muna yi, muna yi, har aka zo Allah ya kawo gaci, ya samu ya shiga ya zama kansulo. Ya zama kansulo, ya yi tenure na farko, ya ta biyu. Bayan ya sauka, sun sauka gaba ɗaya, an zo an kafa caretaker committee, the same thing, aka non indigene suka ƙara yin protest a dan Apapa a non caretaker committee da aka sa babu non indigene ko ɗaya. Sai muka haɗu da mu da Inyamurai da South South muka yi protest cewa ya za a kafa caretaker committee babu non indigene ko ɗaya. Eh, to Allah da ikon shi, da aka ƙara sako za a ƙara sa non indigene ɗin, muka rubuta leta zuwa wajen Fashola da Tinubu a lokacin da aka tashi, kuma the same shi Gamban aka ƙara saka shi ya zama a caretaker ɗin. To, bayan sun gama wannan ne da siyasa ta dawo fresh, da sun gama tenuwansu, sai na fito da nawa interest ɗin, na fara nema nima. Na fara nema, aka zo muka yi, akwai abu da mun samu 'yan takara da yawa a cikin party ɗin, da yake akwai group group, normal abin da aka saba yi na gidan wane da gidan wane ɗin nan. To, sai aka a jam'iyya ɗaya, sai aka ce to, idan za a yi, za mu fita primary gaba ɗaya, Da mu da wancan group ɗin, akwai tendency na muna da 'yan takara da yawa, in suka fito da mutum ɗaya za su iya defeating ɗinmu. Saboda haka me ya kamata mu? Sai aka ce sai an mana mock primary, wato primary ta cikin gida kenan.
Within
Mu uku ne, da ni da wani Ahmad Alabi, Bayarabe ne, ɗan Oyo State, da wani Sunday Aduko, shi kuma ɗan Kogi ne, amma duka 'yan Afafa ne su ma. Aka yi mana mock Dukan
Dukan ku dai baƙi ne a jihar Lagos. Duk da har da shi Bayarabe, tunda ba ɗan cikin garin Lagos.
Amma shi su suna kiran mu non indigene, tunda su Yarbawa ne, su ne indigenous. To aka yi mana mock primary, ina jin EXCO aka yi amfani da su na party. EXCO na party ma iya wanda suke tare da camp ɗinmu. A cikin mutum 26, EXCO na party mutum 18 ne wanda suke tare da mu.
Naku ne wannan.
Mutum takwas kenan ba sa tare da mu. To a wannan 18 ɗin su aka ba dama su zaɓa mutum ukun nan. Da Ballot paper aka yi da komai da inda za ka je ka yi zaɓa wanda kake so ka saka.
Ɗaya daga ciki.
To a wannan zaɓen ne da muka yi na mutum 18, suka samu ɗayansu, Sunday Aduko ya samu mutum biyu, Ahmed ya samu mutum uku, ni na samu mutum goma sha Eh, to ka ji abin da ya faru yadda aka yi.
Ah, shi kenan. 15. Mutum uku wancan, wannan mutum Wato biyar, sha 13.
Wancan uku, wannan biyu, biyar. Ni kuma na samu 13. Eh, to ka ji yadda aka yi.
Dole kai ka ci ba
Na fito a mock primary, sai kuma muka yi facing general primaries ta da mu da ɗan wancan ɗaya camp ɗin. Na zo shi ma na yi defeating wancan. Aka zo general election, Allah da ikon shi na zo na ci da zai 2017 kenan.
2017.
Eh.
Yanzu kana tenure ta biyu kenan ko?
Yanzu ina tenure ta biyu.
Ta biyu, yawwa.
Tenure mu ta ƙare last year ne.
Aka sake zaɓe kuma.
2021 Aka zo aka sake zaɓe. Na nuna sha'awar ina da sha'awar koma, muka ƙara yin primary, na ci, muka zo general election kuma Allah da ikon shi yanzu muna shekara ɗaya da koma mu second tenure.
To yanzu kafin mu ci gaba da maganar siyasa, tun da dai asalan maganar kasuwanci ya kawo ka jihar Lagos.
Gaskiya ne.
Shin da can kana sana'a ta kayan Notice na electronics, sannan ka dawo kuma harkar safara ko harkar transportation.
Electronics. Transportation shine transportation,
kamar yadda ka ce, shine safara. Wato wanne daga ciki ke ciki? Misali, kamar ka sayi motoci ne sai kana loda kaya ana tafiya da su, ko kuma wace irin harka a cikin harkar transportation? Don abubuwa ne masu yawa.
Wato a taƙaice, a wannan lokacin da na shiga harkar transportation, ina da wani aboki, ɗan brigade ne shi ma, Yusuf. Na zo na tarar da shi harkar da yake yi kenan. Da na zo sai na fara biyo shi wajen da ake yin harkar in ga me suke yi. Na zo na gani, sai na ga cewa shi ɗin ba motoci ba ne da shi, ba kuma kamfani ba ne wanda yake sun ɗauke shi aiki ya dinga kawo musu motoci. Abin da yake yi shine tunda da safe yawanci wanda suke da kaya sukan zuwa nan Marine Beach, akwai gareji da tireloli suke parking, akwai under bridge ɗin tireloli suna parking a lokacin, akwai kuma garejin wani mutum ana cewa Ɗan Lami, shi ma motoci cikin railway ne, motoci suna parking a wajen. Akwai tsallake shi ma kamar under bridge ne, ana kiran wajen garejin Sakkwatawa, shi ma tireloli suna parking. To in ya fito wajen, in masu kaya suka fito suna neman mota, sai ya gaya musu cewa yana da mota, zai nemo musu mota. Nawa suka biya? In sun gaya mai abin da suka biya, sai ya tafi wajen masu mota, sai ce musu yana da kaya, ga abin da ya biya.
Ya zama dillali.
Yawwa. To wannan abin da na zo na tara yana yi, ni ma shi na fara yi. Babu ba mu da mota, ba mu da kaya, za mu fito wajen ne mu nemi masu kaya, mu nemo musu mota. Wani lokaci ka samu 5,000 a abin da za ka ɗora a kai.
A rana.
In sun ce sun biya, a lokacin ana ɗaukan kaya 120,000, 130,000 da tirela zuwa Kano. Idan kuma ka ce ka biya 120, sai mu ce maka ka ƙara ka kai da 30. In ka yadda za ka biya 130, mu kuma sai mu shiga mu je mu nemo wajen masu mota, mu ce to muna da kaya, ku za mu biya 120. Wani ya ce sai da 5, wani ya ce sai da 30. An matsa sai da 30 ɗin ma, wani lokaci mukan yadda, to bari mu kai maka motan. In an kai motan wajen lodin, ana ba da ladan lodi 1,000. To sai mu ɗauki motan mu je mu kai wajen lodin. In muna da wannan, mun samu biyar a wannan transaction ɗin da muka yi, fine. In ba mu samu ba, wannan ladan kai motar 1,000 shi za a ba mu, sai mu dawo.
1,000
To kaji yanda na fara sana'ar transport. Da haka kuma zuwa wannan wajen lodin har na zo na samu dama. Akwai wani mutumin Jos, yana gani na sai ke tambayan wani yayan wani abokina cewa ka shi ko yana son ya aiki da yaron nan, ka san shi? Ya ce ya san shi. Ya ce sai mun magana. Ana ce mai El Bashir. Dan Jos ne, amma yana nan a nan yake harkokin shi ma a lokacin. Ya zo ya ce yana son zo mu dinga aiki. Na ce to ba damuwa. Ban ma san garin sosai ba dai a lokacin, amma iya ɗan inda na sani, inda muka ɗan fara da wannan Yusuf ɗin. To da yake wajen ɗaukan kayan nashi bai wuce waje uku ba lokacin. Akwai wasu mutane 'yan kwari da yake kai musu, 'yan kwari da yake kai musu kaya, akwai kuma Indians. To muka zo muka ɗan fara aiki da shi.
Yana da motocin kansa ko kuma
Shi akwai motoci a hannun shi. Na wannan, akwai motoci a hannun shi na wani mutumin Kano. Sannan kuma akwai kamfani na India da suke bashi kaya ya ɗauka ya kai. To in sun bashi wannan kayan, zai je nemi motoci haya, sai ya biya, sai su ɗauka kayan. To mu abin da muke yi dai kawai kai motan wajen lodi, mu tsaya a loda, mu tabbatar me aka loda, mu zo mu bashi report na me aka loda.
Amma za a ba ku ɗan 1,000?
A sallame mu. A'a, a wannan lokacin kuma tunda mun samu wanda muke aiki, akwai commission da ake cirewa. In an yi lodi ana cire 10% na abin da aka biya. Wannan 10% din ana raba ta biyu, mai mota ya ɗau kashi ɗaya, mai kaya ya ɗau kashi ɗaya. To in motar ba ta ofis ɗin ba ce ta ɗauka, wannan 5% ɗin shine wanda za mu samu na kayan. To shi za mu zo mu raba da 'yan ofis. Wani lokaci mukan loda mota huɗu a rana ɗaya, biyar har shida. So in ka ɗan lissafa ka ɗan 5% ɗin yana ɗan dama, sai mu raba, an ɗan samu ci gaba kenan. To muna aiki da shi, bai wuce wata kamar 4 ba haka zuwa 5, sai akwai the same mutum suna ofis tare da shi, sai ya fara tura na aikin shi. Shi kuma shi ma ɗan Jos ne, amma yanzu yana Kano, ana ce mai Nazifi. To sai ya fara aikin shi, da yake shi ma yana tare da shi da El Bashir ɗin shine mai gidan shi ma Nazifin. Amma to Nazifin sai ya zo ɗan samu nashi aikin. Da ya samu nashi aikin, shi ma sai ya fara tura na cewa in je mai aikin shi a wannan shi ma.
Su biyun duka ko kuma ya ƙwace?
A ware, ya ƙwace ni kaman gaba ɗaya kenan. To ana haka, da na ga haka sai na wannan, sai ni ma nake ɗan neman nawa ayyukan. In na tafi wajen aiki na haɗu da mutane, na kan ce musu ga aikin da muke yi na transport kaza. Ana haka har na zo na fara samu, na samu aiki a kamfanin flour mill. Akwai subsidiary ɗinsu ba da suke yin buhu bako. Suka fara bani aiki direct. Na fara musu aiki, eh, nawa ne. Da na zo na fara wannan through wannan kuma dai ban fasa neman customers ba. Mu je kamfani mu nema, mu je nan mu nema, har na zo da na ga cewa to wani wajen in ka je ka nema aiki sai su ce ya sunan kamfaninka. To ba da kamfani, 2007 sai na zo na yi register company, limited liability ne company, DI Brothers Investment Nigeria Limited. That's 2007 na yi register company. Ana haka shi ma na je neman aiki, na ce ina da company, na rubuta application, sai a ce ina inshora, good in transit. Haka shi ma na je na nemi kamfanin inshora, suka bani quotation abubuwan da za a dinga biya duk shekara. Na ce to, na fara biyan inshora, that's 2008. Na biya wa kamfanin inshora. Muka zo na dan fara samun ayyuka da ɗan bayan bako na zo na samu a wani kamfani da suke yin tin tomato. Wannan Jago, za ka ga suna yin irin botan nan, mayonnaise and co. Sosako sunan kamfanin. Suna yin Jago, za ka ga Jago, tin tomato. Muka zo muka su ma muna aiki da su. Sai kuma ɗan Lebanese haka daban-daban da nake dan samun su yawa. To haka dai aikin transport ɗin ake ta yi. Sai na zo na ga harkar ruwa kuma. Akwai wani yaro ya zo ya same ni yake ce min ai ko akwai wata harkar supply na kayan abinci a jirgin ruwa da yake yana tuƙi tare da wasu India. Ya ce min ya ga aikin yana da kyau sosai, mai sai sana nema. Nan ma na je Akwai kamfanin da suke da jiragen ruwa a nan Apapa. Nan ma na je na rubuta musu application, na ce ina yin son dinga musu supply. Na haɗa da akwai wata matan lokacin shi wani wannan ES ne na Shippers Council, Captain Adamu Biyu. Shi ma ya rasu last year, mutumin Kano ne. To da yake na san matar shi, na san shi, na je na samu matar da na rubuta application din, tun da bin mijinta babba ne a harkan industry din ta marine. Da muka je muka kai application din, suka ba mu aikin, tunda ita tana sai da drinks, ta ce ita za ta dinga supplying drinks, mu kuma kayan abincin da sauransu. Muka fara a lokacin za su ba mu aiki, za a captain din jirgi zai turo da quotation na me yake so gaba daya, zai turo mana email. Na duba, zan printing, zan je in kai kamfanin, ce ga abin da captain ya ce yana so. Da ni da wani aboki na, lokacin baya aikin komai, na ce mai to ya zo mu yi aikin tare. Ya dan samu matsala a wajen aikin su, kamfanin an rufe, ba wai an kore shi bane, kamfanin ne suka rufe. Sai na ce mai to ya zo mu dinga aiki. Yayan shi abokina ne, shi ma dan Kano ne. Muka fara aiki da shi. A takaice, na fara harkar supply, suna ba mu kuma wannan crewing, wato ma'aikatan jirgi, local crewing, wanda za mu kai su aiki suna irin chipping, fenti, abubuwa maintenance ne na jiragen ruwa, amma local, ba wanda tunda ba su da takardu, aikin leburanci suke zuwa su yi. A lokacin ana biyan mukan ɗauke su, ba mu dinga biyan su 1,500 kullum. Ni kuma abin da ake biyan mu a lokacin 2,000.
Kuna samun 500?
Muna samun 500 a kan mutum.
Mutum guda haka.
Sukan ba mu a jirgi, su ba mu mutum biyar, shida, har bakwai. Kuma wani lokaci in suka je za su yi aiki kamar wata ɗaya, wata 2, wani lokaci har wata 3.
Tun da na san kamar a wasu jihohinmu na arewa yawanci majalisa da Hausa ake zama. To shin a nan Lagos ɗin saɓanin haka ne, su ba sa yin Yarbanci a cikin majalisunsu, ko ya abin yake?
Eh, gaskiya akwai wa'anda a local government suke yin wani ranakun zama, akwai zaman da ake Turanci, akwai zaman da ake Yarbanci. Amma mu lokacin da muka zo Apapa, a cikin mu biyar ɗin nan da clerk namu na shida, mu yan arewa mu biyu ne a lokacin. A mu biyun nan kuma ba wanda yake jin Yarbanci yanda ya kamata da zai iya communicating sosai.
magana
To da suka zo, da muka zo muka zauna akan language da za a dinga yi a majalisa, sai muka yi korafi na cewa ba zai yiwu a yi Yarbanci ba, saboda mu ba ma ji yadda ya kamata, kaɗan kaɗan muke ji. Sai dai kawai mu yarda akan kawai Turanci za a dinga yi, shine yaren da kowa yake iya ji, yake iya Sai suka aminta da
Kuma suka aminta. Sun muku adalci. To wannan yana nuna kenan kamar cewar Yarbawa suna da adalci, suna kwatanta gaskiya kenan.
Eh, alal
Tunda misali ai kaga su ne majority.
Kuma garin su ne.
Yaren kuma garin su ne, kuma har ma na ɗaya suka yarda da ƙudurinku na cewar sai an yi da Turanci da kowa zai ji. Na biyu kuma har suka ɗauke ka ma suka baka shugaban mafiya Rinjaye na wannan majalisa.
mafiya rinjaye. Eh, haka ne.
Wannan me yake nunawa?
Eh, gaskiya a zamana da na yi da Yarbawa, dole rayuwa akwai challenge a ko'ina, kuma soyayya ta jinsi kowanne Kowanne jinsi yana da wannan.
Yana da shi wannan.
Amma gaskiya Yarbawa mutane ne da accommodated.
To suna karɓar mutane.
Suna da karɓan mutane. Suna da wannan
karɓar mutane.
Karɓan mutanen.
To alhamdulillah. To honorable, gashi kamar ana ta nuna min lokacin ya cin mana, sai dai duk da haka kafin nan a cikin daƙiƙa guda, wani saƙo za ka isar wa al'umman mu ta musamman Hausawa mazauna Lagos, musamman akan haɗin kai?
To alal haƙiƙa mutanen arewa suna da haɗin kai
Alhamdulillah.
yadda ya kamata, especially wanda suke wajen jihohi, wanda suke nan yankin. Mutanenmu na arewa na Lagos suna da haɗin kai, amma a yanzu haka saboda shugabanci mun ɗan samu ɗan baraka ta rashin haɗin kai, amma ba ga magoya baya ba ne, ga shugabanni.
Ga manyan ne.
Ga manyan ne.
To babbar magana.
Ga manyan.
Ai kuma an sama ta ɓaci, honorable, yawanci cewa ake kamar al'umma gaba ɗaya ta lalace.
Eh, haka ne. To amma abin da nake gani, a Gyaran abu guda biyu zuwa uku ba zai ba da wahala akan gyaran guda 1000 ba. Idan da a ce magoya baya ne suke yaƙar juna, suke faɗa cewa 'yan unguwan Afafa ba za son su ga ɗan unguwan Agege, ko ɗan unguwan Agege baya son ya ga ɗan Surulere, ko ɗan Ajeromi, to da wannan shine zai zama cewa mutane ne da yawa, haɗa su zai yi wahala. Amma in shugabanni ne, wannan ai su ma suna da na gaba, kuma ba su da yawa, 'yan kaɗan ne.
Nasu wato ya fi sauƙi.
Nasu ya fi sauƙi, na gaba da su za su iya kiransu.
Idan aka nemi shawarar ka ta za a magance wannan baraka, me za ka ce ma al'umma?
Alal haƙiƙa, abubuwan da suke na san ba zai wuce akan shugabanci ba ne. Duk da dai ni gaskiya bana daga cikin wanda suke goyon bayan wani rabuwan kai. Ni ina bin shugabanninmu wanda muke da su na arewan gaba ɗaya. Amma shawarar da zan bayar a nan shine, in Allah ya sa kuna da damar da za ku tattauna da wasu shugabanninmu na arewa manya na can gida, ba na nan Lagos ba, su ne za su iya shigowa su kirawo su wa'annan manyan da suke faɗa, su gaya musu cewa to in kun je kuna faɗa a garin wasu kuma, menene kuke tunanin gobe zai makomanku ko makoman magoya bayanku?
na can gida ke
Saboda haka kai mai damuwanka, kai mai taka, to wane kai ka yi haƙuri, dama dole akwai abun da ake nema yasa ake faɗa. Wane i haƙuri, wane yi kaza, wane i haƙuri, wane kai ma kuma su ma muna roƙon su, su shugabannin namu, in sun ji wannan saƙon, in an zo musu da matsala, su haƙuri su ɗauka, ba dan kansu ba, dan al'umma.
To muna godiya ƙwarai da gaske da wannan tattaunawa mai muhimmanci da kuma shawarwari da ka bayar ma magoyan baya har ma da su shugabanni. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Allah kuma ya taya ka riƙon wannan kujera da kake kai. Allah ya sa ka zama adali wanda za ka yi adalci gwargwadon yadda ake buƙata. Duk da dai akwai tambayoyi da yawa da na so na yi ma gaskiya, sai dai kawai dan ƙarancin lokacin shi yasa na shi. Insha Allah yanzu kam a madadin shi babban bakon namu na wannan mako, wato gaban na majalisar ƙaramar hukumar Afafa, muna masa godiya sosai, wato Honorable Ishaka Honorable Ali Ali Dan Baba.
mafiya rinjaye Afafa Local Government, Ali Dan Baba. Ishaq Ali Dan Baba. Popularly Dan Baba Gawuna.
Dan Baba Gawuna. To muna godiya ƙwarai da gaske, Honorable Dan Baba Gawuna. Allah saka da alkhairi, Allah ya bar wannan zumunci. Sai kuma su ɗan uwa da suka tallafa shirin ya zo gare ku, Ashiru Shehu Kacako, Abubakar Umar Rijau, ni Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bissalam.